Ƙungiyar Serap ta kai ƙarar gwamnoni da ministan Abuja kotu kan biliyoyin naira na kuɗaɗen tsaro. Olusegun Obasanjo ya goyi bayan takarar Kwankwaso da Peter Obi a zaɓen 2027. An kama wanda ake zargi da hallaka jami'an hukumar NDLEA uku bayan shekaru 12 da aikata laifin. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Ƙungiyar Serap mai fafutukar kare haƙƙin jama'a ta shigar da ƙara gaban kotu kan gwamnonin jihohi da ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike bisa zargin gaza bayyana yadda aka kashe biliyoyin naira na kuɗaɗen tsaro, wato security votes, tun daga 29 ga watan Mayun 2023. Serap ta ce matakin ya biyo bayan ci gaba da taɓarɓarewar tsaro a jihohi da Abuja duk da maƙudan kuɗaɗen da aka ce ana warewa a kowace shekara, inda ta buƙaci kotu ta tilasta wa gwamnonin da ministan su fito da cikakkun bayanai kan yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗen. Ƙungiyar ta jaddada cewa 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin yadda kuɗaɗen jama'a ke tafiya, tana mai cewa ɓoye bayanan kashe kuɗaɗen tsaro ya saɓawa tsarin dimokuraɗiyya da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta ceto mutane 17 da ake zargin an yi safarar su, ciki har da yara maza 11 da mata shida masu shekaru tsakanin 10 zuwa 19. An kama su a yankin Karu yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Kayama da ke jihar Kwara. Bayan bincike, an gano cewa waɗanda aka ceto ɗin sun ce suna zuwa wurin wani mutum mai suna Umaru, wanda ya alƙawarin ba su aikin gona a Kayama. Duk da haka, jami'an 'yan sanda sun ce ba a samu damar tuntuɓar iyayensu ko Umarun ba. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana goyon bayansa ga haɗin gwiwar takarar Peter Obi da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso domin takarar shugabancin Najeriya a zaɓen 2027. Obasanjo ya ce wannan haɗin gwiwar zai ba da damar a kayar da Shugaba Bola Tinubu, yayin da ya ce baya ganin Atiku Abubakar na iya ƙalubalantar shugaban ƙasar. Jaridar Punch ta rawaito cewa an kafa kwamiti na musamman tsakanin Obi da Kwankwaso domin tsara yadda haɗin gwiwar za ta tabbata a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, yayin da tsohon shugaban ya haɗa Obi da waɗansu manyan jagororin Arewa domin samun nasara. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi watsi da takardar neman sauke shi daga kujerarsa da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da Majalisar Dokokin Jihar ta fitar, inda ya bayyana ta a matsayin abu mara tasiri. Gwamna Sim Fubara ya bayyana haka ne a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, inda ya jaddada cewa har yanzu shine gwamna kuma yana mai mayar da hankali kan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya bayyana rashin jin daɗinsa akan irin rikice-rikicen siyasa da ya ce suna afkuwa a jihar. Hukumar NDLEA a Najeriya mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama Lekan Jimoh, wanda aka fi sani da Kamo Kamo, bayan shafe shekaru 12 ana bin sahunsa saboda zarginsa da hannu a kisan jami'anta guda uku. An dai cafke shi a Owode, jihar Ogun, a wani aiki da aka gudanar bisa bayanan sirri. A lokacin cafke shi, an samu Lekan Jimoh da kilogiram 69 na ganyen tabar wiwi. Hukumar NDLEA ta ce kama shi babban ci gaba ne wajen tabbatar da cewa babu wanda zai tsere daga shari'a duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana gudun dokar. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana ga bitar kanunsu. Ƙungiyar Serap ta kai ƙarar gwamnoni da kuma ministan Abuja na Najeriya Nyesom Wike kan biliyoyin naira na kuɗaɗen tsaro. Chief Olusegun Obasanjo ya goyi bayan takarar Peter Obi da Kwankwaso a zaɓen 2027, ya ce Atiku ba zai iya ƙalubalantar shugaba Tinubu ba. An kama wanda ake zargi da hallaka jami'an hukumar NDLEA guda uku bayan shafe shekaru 12 yana tsere. A madadin dukkan waɗanda suka hidima domin ganin labarin sun zo muku, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.